Ce. To Allah ya san yadda Annabi Muhammad yake ganin girmansa. Idan Allah ya fara wa da Annabi Muhammad cewa dan me za ka yi musu izini kafin na yi umarni, wallahi Allah ya san zuciyar Annabi nan take za ta fashe, saboda babu wanda bi tsoron Allah. Amma sai Allah ya zo masa da wani usulubi, sai fara cewa afallahu anka, afallahu anka ya Muhammad, Allah ya yi maka afuwa. Aka nutsar da zuciyarsa, sai aka zo tausawa aka ce lima azinta lahu, lima azinta lahu, lima azinta lahu, bil ladafa, cikin tausasawa aka nutsar da zuciya aka ce Allah ya maka afuwa, amma dan me kai musu izini?
Na'am.
Hatta ya tabayyana da sadaku wa ta'lamal kazibin. Wannan ya ishe mu ya nuna mana girman wannan annabi a gurin Allah. Kowane annabi Allah yana kiransa ne kai tsaye, ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Isa. Amma shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah baya masa irin wannan kiɗa ba don ya nuna maka girman wannan annabi, don ya nuna maka girman wannan annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk inda za ka ji an Allah ya ambaci sunan annabi Muhammadu, wato ya ambata ne don ya tabbatar masa da risalarsa. Amma sai ya cewa ya ayyuhal mudaththir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu. In ka ji ya kirawo sunan Muhammadu, to tambari za a yi. Muhammadun Rasulullah wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Ma kana Muhammad aba ahadin min walakin Rasulullah wa katiban nabi. Duk inda ka ji an kira sunan to tambari za a yi. To wannan ya ishe mu sanin girman wannan annabi a gurin Allah subhanahu wataala. Idan muka kalli wani usulubi na yadda Allah yake ririta wannan annabin nasa, kai ya ishe ka san girman wannan annabi. Allah gaba-gaba ta annabi Muhammadu yake ɗauka sai ya tsarkake ta don yi nuna mana girman wannan annabi. Allah ya kalli idanun manzon Allah sai ce ma za galbasaru wa ma daga. Allah ya kalli harshen annabi Muhammadu ya ce ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah ya kalli ainihin zuciyar annabi Muhammadu ya ce ma kazabal fu'adu mara. Allah ya kalli ƙirjin annabi Muhammadu ya ce alam nashrah laka sadraka. Allah ya kalli ainihin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu ya je filin yaƙi ya ɗauki dutse ya jifa, amma Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Kai wannan uslubin idan ba ubangijin ne ya faɗar kansa ba, to mu ya za mu fasara shi? An yi nafayi, an yi isbati, an ce wa ma ramaita baka jifan ba, za ka ce kuma iz ramaita lokacin da kai jifa. Ya abin yake walakin Allah rama. Wato wannan girman wannan annabi ya kai yan uwa. Kai gabaki ɗaya Allah sai ya tattare annabi Muhammadu ya yi masa yaban da babu wani makaluki da zai masa. Ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Magana ta ƙare. Wato wannan aya wa innaka la'ala khuluqin azim, wallahi babu wani makaluki da zai fassara maka me haƙiƙanin wannan aya, sai dai fassara ta larabci harfan bi harfin. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Imam Shawkani Yake cewa wannan wa'innaka la'ala, wannan la'ala din, ala din wato lil isti'la'i ce. Duk abin da ka sani kyawawan ɗabi'a kowace iri ce, in dai so kyakkyawan ɗabi'a to tattara ta, in tattara ta Annabi Muhammad yana samanta. Shi Annabi Muhammad yana ai ya girmi kyawawan ɗabi'a. Dukkanin kyawawan ɗabi'u suna ƙasan Annabi shi ne wa'innaka la'ala khuluqin azim. Ayaru makhluqun sana'aka ba'da ma asna ala akhlaqikal khallaqu. Annabi Muhammad dan Allah ya nuna mana girman wannan annabi sai ya yi masa abin da bai wani annabi ba. Kowane annabi abin da aka bashi dama idan ka hada da abin da Allah ya bawa annabi Muhammadu tamkar babu ce da akwai. Shine ma'anar faɗin Busiri wa kulluhum min rasulillahi multamisun gharafan min al-bahri aw rashfan min al-diyam. Saboda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam faqan nabiyina ne fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudaru fi ilmin wala ƙarami sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin alfaqan nabi fi khalqin wa fi khuluqin, a halitta annabi Muhammad ya fi kowane annabi. Akwai halitta mai kyawu irin ta annabi Muhammad? Halitta mai kyawu irin ta annabi Muhammad? Annabi Yusuf fa rabin kyau aka bashi, amma mata suka ringa yanke hannayensu, ban san sun yanke ba saboda ruɗuwa da kyan Yusuf ba. To annabi Muhammad fa shi kyan aka bashi ga baki da, amma shi ba mu ci an irin wannan a kansa ba. Menene bambancin? Shi kyawun annabi Muhammadu wato an lulluɓe shi ne kuma da kwarjini. Shi kuma Yusufu tsabar kyan aka saka masa, ba a lulluɓe shi da wannan kwarjinin ba. Shi yasa har mata sukan iya suka yi mahari. Amma annabi Muhammadu badrun idza qabaltahu, amma laysun idza nazaltahu. In ka hango shi daga nesa wani wata ne mai kirkiri sai ka taho, amma kana zuwa gabansa laisun zaki ne saboda kurjini annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ta faɗan nabi fi kalkin wa fi khuluqin, kuma ya fifici annabawa a cikin kyawawan ɗabi'u.
Wa fi kulikin.
Walam yudanu ko kusa da shi basi ba fi ilimin a cikin ilimin annabi Muhammadu wala ƙarami ko a cikin karamcin annabi Muhammadu.
Sallallahu
Wato wannan harafin kawai baitin in ka ɗauke shi ya isa kai maulidi. Wallahi lokaci ba zai bayar a fassara wannan baitin ba. Haƙan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanu fi ilmin wala ƙarami.
alaihi fi kulikin.
Wallahi da farkon dare zuwa wayewar gari ba za ka iya fassara wannan baitin ba. Da Imam al-Busiri matsayin manzon Allah. Shi yasa dan Allah ya nuna girman wannan annabi. Mu kalli Annabi Musa. Annabi Musa wato kalimun lahi, abokin zancen Allah, haka ake mataki, kuma Allah ne masa wannan tambari. Amma ‘yan uwa, kafin Annabi Musa ya samu wannan title na kalimun lahi, wani matakai aka bi? Allah cewa da Annabi Musa, je ka kai azumin kwana 30 kafin mu yi munajati. Annabi Musa ya je azumin kwana 30. A cikin kwana 30 ɗin sai ya aswaki. Allah ya ce, ya Musa, wa ya ce kai aswaki? Ya ce, Ubangiji, zan yi munajati da kai, ba na so ne munajati da kai ina warin bakin mai azumi. To Allah ya ce, ai wannan warin bakin naka ya fi alfiski gashi a wajen mu, shi muke so. To tun da ka yi riga malam masallaci, ce ka ƙara azumin kwana 10. Fatamna habi asharin fatama miqatu rabbihi 40 laila. Annabi Musa da yayi azumin kwana 40, sai aka ce to dutsen Ɗuri Sina Da ya zo dutsen Ɗur Sina zai taka shi, nan da nan sai Allah ya ji hankalinsa ya ce fakla ana alaika innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Maza cire takalminka, kana wani bigire mai tsarki. Annabi Musa ya cire takalminsa, ya ce a nan ne na ji zancen Allah babu sauti babu harai. Ya ce na ji zancen Allah ta kowace kaba daga kafofin jikina. To da Annabi Musa ya samu wannan title na Kalimun Lahi, to kuma sai ya nemi a yi promoting nashi. Me a promoting nashi? Wato ya samu ko matsayi na mushahada na ganin Allah. Sai ce rabbi arini anzuru ilaika. Ya Ubangiji, yanzu kan mukamin ainihin kalimu na ƙure so nake yanzu samu matsayi na mushahada an ganka. To Annabi Musa ya nemi mukamin da Allah bai tanade shi ga kowa ba sai ga Annabi Muhammad. Nan take sai ce da shi lan tarani, wannan ba mukamin ka ba ne, ba za ka gani ba ya Musa. Amma dan a nutsar da zuciyarsa sai aka fa masa wani misali inda hankali zai ɗauka. Ni da kai idan mun ga abun tsoro ko firgici ba mu san shi ba, za mu tsorata. Amma dutse in ya ga abun tsoro ko razani ya san shi ba? To sai Allah ya ce ga dutsen Turi Sina, zan yi tajalli akan dutsen. In har dutsen ya iya karɓar tajalli na, to kilin kiliya kai ma za ka gani. Me mafhumul mukhalafa? Ashe idan dutsen bai karɓar tajalli ba, Annabi Musa ba za ka gani ba. To me ya faru? Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu. Annabi Musa ya saura wa karra Musa. Amma ala ayi halin imani ya karu. Falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Shikenan.
To eh wala.
To dan Allah ya nuna mana girman wannan annabi, Annabi Muhammad. Mun ji duk matakan da aka bi Annabi Musa da kuma neman da yayi. Ubangiji shi da kansa sai ya turo cewa a tafar masa da masoyinsa Annabi Muhammad, dan ya je ya nuna masa min ayati rabbihil kubra, kuma dan ya je ya ga Allah, Allah ya gan shi da idaniyarsa ta ka, ba kuma tare da ya nema ba. Aka ce Jibrilu tafi mun da Muhammadu. Aka tafi inda shi kansa Jibrilu an kai mukamin da ko taku ɗaya bai isa ya ƙara ba. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Annabi Muhammad ya ce masa, ya Jibrilu ka tsaya a nan? Ya ce ai lau tajawaztu la halla fiyal fana'u. Ya ce taku ɗaya in na ƙara za a shafe ni. Wannan iya nan ‘yan uwa ku riƙe wannan point ɗin, mu san girman Annabi Muhammadu. Wato ina aka nufa da Annabi Muhammadu? Amsa shi ne fadar Allah, fadar da ba a tanade ta don kowa ba sai dan Annabi Muhammadu. Kafin shi ba wanda ya shige ta, bayan shi ba wanda zai shige ta. To abin da nake so mu fahimta nan shine girman wannan annabi. Jibril fa shine lamba ta ɗaya a cikin mala'iku. Za mu ga wannan da nassin Alƙur'ani. Akwai abin da malaman balaga suke cewa zikirul khas ba'da al'am. Dan me a nuna girman wannan khas din? Sai muka ji Allah yana cewa tanazzalul mala'ikatu. A daren Lailatul Qadri mala'iku suna sauka. Idan Allah ya jaba, idan Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu ya shiru, har Jibril ya shiga ciki. Amma dan a nuna shi Jibrilu na daban ne a cikin mala'iku, sai aka ce wa ruhu da mala'ika Jibrilu. Dan a nuna mai Jibrilu shi na daban ne a cikin mala'iku, shi ne zikrul khas ba'da al'am. To wannan matsayin Jibrilu kenan. Amma dan a nuna maka girman Annabi Muhammadu, wai Jibrilu ba fadar Allah ba, ba fadar Allah din ba, wato kamar zan je Kaduna ne in zo wannan gadar ta Lado, Sai a ce iyakaci na Gadan Lado, amma ofis ɗin da zan je mafi girma yana Kaduna. Sai a ce ni iyakaci na Gadan Lado, amma ɗan gaske ɗauki hanya har Kaduna. An fahimta? Wato dan a nuna girman wannan annabi, ba fadar Allah ba, a hanyar ma da za ta kai ka fadar Allah ta fi ƙarfin Jibrilu.
Ne mutum.
Ruhu ɗin, wato hanyar da za, wato tsakaninsa da fadar Allah tafiya ce ta ainihin shekaru. Ba wai fadar Allah ba, hanyar da za ta kai ka fadar Allah ba ta gagar Jibrilu. Annabi ya ce hahuna ya turkul kalilu kalila, annabi badadi zai rabu da badadi. Ya ce lau tajawaztu la halla fiyal fara'u. Ya ce wallahi ina tsallake nan za a shafe ni, an maza a manta an yi Jibril a duniya wallahi. Saboda Allah bai yarda kowa ya ba hanya masu annabi Muhammad. Jibril ya ce taqaddam ya sahibal qadr sami, gabata ya ma'abocin iko maɗaukaki, ya ma'abocin haske maɗaukaki annabi Muhammad. Ya je aka kawo rafraf gadon isa, ya ɗauki da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a zarce ko ina ba sai fadar Allah. Ya a taƙaice ya shiga fadar Allah. In na je gaban sarki ce ranka ya daɗe, in na je gaban soja mai saluti, in na zo gaban nan ce Allah ƙara kusanci. Kowane shugaba an kaje akwai irin gaisuwa da za ka yi masa. To annabi Muhammadu da ya shiga fadar Allah wace gaisuwa zai yi? Da ce attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Zati ya mayarwa da annabi Muhammadu assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi. Annabi Muhammad shi kuma ya shigar da mu bayan Allah wa ala ibadillahi salihin. Annabi Muhammad ne kaunan mu ne sallallahu alaihi wasallam. Anan ne yayi zance da Allah, ya ga Allah da idaniyarsa taka, yayi kusanta da Allah kusancin da ainihin babu kaifa a cikinsa. Tana fatadalla duna kaifin ta ƙasar halikal jabaru, babu ainihin kaifa ta kaka tun da ce tana fatadalla fakana qaba qausaini au adana. To ai misali ni da kai yanzu aka ce fakana qaba qausaini, ai za mu siffanta ko? To da aka ce au adana fa, wa zai fasarawa? Idan an ce mana fakana qaba qausaini sai mu kayyana, amma ana cewa au adana Mun zama zero.
Fitar da kowa.
Sai mai shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya bashi abin da ya bashi. Aka yi gani tsakanin Allah da annabi Muhammad, tsakanin masoyi da masoyi. Wa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu fa ma samma ila al-haqq wa sirru la hutu dana fatatalla duna kayfi fa innahu taqasara an hadaini kam jamu wa aina duwan min hadha wa aina kalimuhu wa aina alladhina ja wa masjiduhu al-hutu. Annabi Muhammad babu irinsa sallallahu alaihi wasallam. Allah ya bashi abin da ya bashi. Har yau ba wanda ya san wani sirri ne aka yi tsakanin Allah da Annabi Muhammadu. Abin fatin da aka yi tsakanin Allah da Annabi Musa, Allah ya kwashe mu labari. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa la fiha ma'arib ukhra. Qala alqiha ya Musa fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a. Duk Allah ya kwashe labari ya ba mu me aka yi tsakanin Allah da Annabi Muhammad, a tsakanin Allah da Annabi Musa. Amma tsakanin Allah da Annabi Muhammadu fa auha ila abdihi ma auha sallallahu alaihi wasallam. Annabi mai daɗi gare shi sai mu ta yi, amma dole ba lokaci hakin sa. Allah ya kara annabi sosai da rasila aljanna. Allah ya maita mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ku Ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna La Uzra Online TV domin sauraron daɗaɗɗen shirye-shiryen mu masu nuna isa da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin jagorancin Saidi Malam Babangida La Uzra illa Uzra Muhammadu Rasulullahi. Mun gode.